Wanda duk ya lura da abin da ya faru da muka hana su ana ai sun tafi Service to Humanity. Da suka je Service to Humanity kuma suka baje kolin abincinsu, kuma kowa ya ga me ya faru bayan nan. Sun kira DJ, sun yi waƙe-waƙe na cin mutunci a wurin, an yi zinace-zinace, an yi shaye-shaye. Akwai jami'an tsaro na farin kaya da suke bamu labari, wanda ya yi min rantsuwa cewa da idanun shi ya ga ana ainihin zina da mace a wurin a waje, kuma ga yara ƙanana masu ƙananan shekaru, 'yan mata waɗanda suka zo cikin wannan taron. Wata yarinya amma ba ta taɓa ganin irin wannan abubuwan nan ta gani. A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraro, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Babu shakka duk wanda ke zaune a jihar Katsina ya ji kuma ya gani na abubuwan da suka faru, musamman a lokacin bikin sallah. Hukumar Hizba a jihar Katsina ta fitar da ainihin sanarwa ta dakatar da wasu ayyuka waɗanda suke na baɗala ne, kuma suna da watakan alaƙa da rashin tsaro da muke fama da shi. Domin waɗannan bukukuwa da ake yi na DJ da kuma gala night wasu abubuwa ne waɗanda a wurin ana harkar shaye-shaye da raba kayan maye ƙwarai da gaske. Kuma akwai ƙananan yara masu ƙananan shekaru waɗanda ake amfani da wannan damar wurin lalata musu tarbiyyarsu da taɓarɓarar da tunaninsu. Wannan ya sa al'umma suka yi ta koke-koke da kiraye-kiraye akan wannan hidima, kuma shi ya sa hukumar Hizba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin dakatar da wannan abubuwa. So kuma cikin ikon Allah, da yawa daga cikin wurare sun bi dokoki da ƙa'idojin da muka ɗora musu. Ba mun ce ba za a yi bikin sallah ba ko wani hidima ta sallah, a'a, ba mu ce ba za a yi ba. Sai dai kawai abin da muka ce shine duk wanda zai yin ya rubuto mu ga me zai yi, wanda muke da buƙatar mu bashi shawara a kai mu bashi shawara, wanda kuma ke da buƙatar mu hana shi mu hana shi, kuma faɗi mai dalilin da yasa ba za a yi ba. Kuma da yawa sun yi watakan biyayya da dokokin da muka faɗa ɗin muka saka, kuma mun ba su dama sun bi, sun yi amfani da bukukuwansu, sun yi bukukuwan, sun yi programs da suka shirya. Sai wasu tsiraru ne waɗanda su suna da kangarewa, wanda mun faɗa masu cewa abin da suke son su yi ba zai yiwu ba, kuma muka kirayi tunaninsu zuwa ga cewa su bar abin, amma kuma ba su bari ba, suka tafi wani wuri suka yi. Da inda suka so su yi ɗin a Muhammad Dikko Stadium, muka hana a yi a wurin, kuma mun faɗa musu dalilai na hanawa ɗin. Ba wai mun hana ba ne saboda waɗannan masu abinci da sai da abinci da sauransu ba, shi ba ne manufarmu. A ƙarƙashin sai da abincin akwai abubuwa da yawa na ba daidai ba da suka shirya za su aiwatar, wanda wannan ne dalilin da ya sa muka ce ba za a yi sai da ba za a yi wannan ainihin program ɗin ba. Amma mutanen da ba su san abin ba sai ake ta cewa mun hana 'yan kasuwa mata, vendors, waye waye. Wannan ba shi ba ne manufar. Wanda duk ya lura da abin da ya faru da muka hana su ana ai sun tafi Service to Humanity. Da suka je Service to Humanity kuma suka baje kolin abincinsu, kuma kowa ya ga me ya faru bayan nan. Sun kira DJ, sun yi waƙe-waƙe na cin mutunci a wurin, an yi zinace-zinace, an yi shaye-shaye. Akwai jami'an tsaro na farin kaya da suke bamu labari, wanda ya yi min rantsuwa cewa da idanun shi ya ga ana ainihin zina da mace a wurin a waje, kuma ga yara ƙanana masu ƙananan shekaru, 'yan mata waɗanda suka zo cikin wannan taron. Wata yarinya amma ba ta taɓa ganin irin wannan abubuwan nan ta gani. So wannan yasa muka ce ba za a yi ba, ba wai dan masu abincin ba, a'a, su masu abinci har mun tabbatar musu da cewa za mu iya ba su kariya, za mu sa jami'an tsaro su tsare su, saboda in kika yi ciniki ma yayi yawa, ai 'yan ta'adda ma suna maki fashi su ƙwace kuɗin. Mu za mu ba ku kariya, za mu taimake ku. Duk wanda ya san mu ya san mutane ne masu son matasa su samu abin yi. Amma a tare da haka kuma wancan abin da ke ƙarƙashin wannan sana'ar shine abin da muke son mu hana. Kuma da suka je can, ai ba wai sana'ar bace gaban su, kowa ya ga bidiyon abin da suka yi na cin mutunci da cin zarafin hukumar Hizba da zage-zage da sauransu. So wannan ne yasa muka yi amfani da damar mu ma shi wurin da suka bari, tunda su masu wurin sun san doka, doka ta kafa mu, ba mu muka kafa kanmu ba, a doka ta samar da mu. Muka ce a bar wannan abin saboda ya ci karo da dokar mu, suka bari aka yi. Wannan ya sa ma muka rufe wurin. Mun rufe wurin ne saboda sun ƙi bin doka, sun ƙi bin oda, sun ba ainihin waɗanda suke mutanen da ba ta gari sun yi amfani da wurinsu. Shi yasa muka yi sealing ɗin wurin, muka rufe shi har sai mun gama bincike, sannan mu tabbatar musu da cewa sa iya buɗe wurin su yi amfani da shi idan za su bi doka wadda ainihin jihar Katsina ta gina akan kafa ita wannan hukuma ta Hizba mai albarka. Don haka ba wai ainihin wani abu ba ne na cin mutunci. Kuma Hizba ba ta zo ta ci mutuncin kowa ba. Mu manufar mu ma kada a yi laifi ba, so muke a yi laifi ba, ba kuma so muke mu kama kowa ba. A idan har al'umma za ta tsorata, ba za ta saba ba, ba za ta yi abin da yake ba daidai ba, mu wannan shine a jigon abin da muka fi so, kuma shine abin da muka fi fata. Saboda haka duk Masu wani aikin asha ko aikin baɗala ko abin da yake ba daidai ba, babu shakka su ji tsoron Allah su bari. Yin hakan zai samu musu da zaman lafiya a wurin mahalicci su Allah madaukakin sarki da albarkar rayuwa, sannan kuma za su zauna lafiya da hukumar Hizba, domin babu wanda zai yi aikin baɗala kuma yana faruwa a fili mun sani kuma mu samu shi ido, babu wani shafaffe da mai, kuma ba mu da gagararre a cikin abin da ya shafi wannan hukuma ta mai albarka a gudanar da dokokinta da tsare-tsarenta. So a ƙarshe ina kira ga al'umma su zama masu bin doka da oda. Jihar Katsina ba mun zo, mai girma gwamna ba ya kafa wannan hukuma ba ne don cin zarafin wani, a'a, wallahi ya kafa ta ne domin damuwa da halin da al'ummar jihar Katsina take ciki na taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, musamman cikin abin da ya shafi shaye-shaye da nau'in baɗala kala-kala, wanda waɗancan abubuwan da muka hana kusan su ne jigo na wannan baɗalar, shi yasa muka fara hana su, muka fara tsayar da su. Muna samun kiraye-kiraye musamman bayan tsaye da waɗancan, wasu na cewa ai ga gidajen karuwai, ga gidajen giya, ya ba a fara da su ba, kaza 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 kaza. Su ɗin ai sai wanda ya ga dama ya kai kanshi, amma wannan issue na DJ ai a cikin unguwanni ake yi, kuma gidajen mutane, wani ma kana ƙofar gidanka za su aje maka, amma in ba wanda ya lalace ba zai je gidan karuwai, in ba wanda ya taɓa kwakwalwar shi ta rikirkicewa zai je gidan giya, sai ɗaiɗaiku suke zuwa can wuraren, amma wannan cikin al'ummar ake yi. Shi yasa muka ga bari mu kafa mu hana abin da ke faruwa a cikin al'ummar directly. Sannan waɗancan ɗin su ma ai muna da shirye-shirye akan su, za ku ji abin da za mu yi akan su ba da jimawa ba insha Allah ta'ala. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora mana. Babu shakka a wannan bagiran ya zama wajibi in jinjina mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, wallahi ya cancanci jinjina ga hukumar Hizba, domin baya mana katsalanda, ya ba mu dama mai aiki kuma ya goyi bayan aikin mu, kuma yana tare da mu a kodin lokaci. Duk abin da muka sa doka yana yarda da abin da muka kuma yana goyon bayan mu. Saboda haka ya cancanci a jinjina masa, ya masa fata alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauye-nauyen da ke kawo mu, kuma shirya mana zuri'ar mu, ya sa ƴaƴan mu su zama nagartattun ƴaƴa da za a alfahari da su, ba ƴaƴan da za su zama ƴaƴan sa damuwa da takaici da hawan jini ga iyayensu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.